Shalkwatar tsaron Najeriya ta jaddada ƙudurinta na kawar da ta'addanci a faɗin ƙasar. Shalkwatar tsaron Najeriya ta sanar da hakan ne ta cikin sanarwar alhininta dangane da rasuwar Manjo Janar Rabe Abubakar mai ritaya, wanda ya rasa ransa cikin rashin sa'a yayin da yake tsare a hannun masu garkuwa da mutane bayan an sace shi. Haka kuma ta miƙa saƙon ta'aziyyarta ga iyalan marigayi Rabe Abubakar, abokan aikinsa da kuma ɗaukacin 'yan Najeriya bisa wannan rashi na jajirtaccen mutum wanda ya yi wa ƙasa hidima cikin ƙwarewa da mutunci, inda ya riƙe muƙamai da dama, ciki har da kakakin rundunar soji daban-daban, baya ga zama daraktan yaɗa labarai na shalkwatar tsaro da kuma kakakin rundunar sojin Najeriya. Sanarwar daraktan yaɗa labaran shalkwatar tsaron, Manjo Janar Sama'ila Uba, ta kuma ce Rabe ya ba da gagarumar gudunmawa wajen yaƙi da masu tayar da ƙayar baya, bunƙasa ƙwarewar rundunar soji da sauran ayyuka masu yawa na alheri da suka yi tasiri matuƙa, baya ga sadaukarwarsa ga aiki da kuma tabbatar da haɗin kan Najeriya, da za su ci gaba da zama abin koyi da kan jami'an rundunar sojin Najeriya. Sanarwar ta kuma ce shalkwatar tsaro bata bayyana komai a bainar jama'a ba game da sace shi, saboda mutunta ƙoƙarin ceto shi da rundunar soji ta yi tare da haɗin gwiwar sauran hukumomi, inda aka yi amfani da dukkan kayan aiki, dabarun aiki da ake da su domin tabbatar da an ceto shi cikin ƙoshin lafiya. A cewar Sama'ila, wannan babban rashi ya ƙara ƙarfafa ƙudurin rundunar sojin Najeriya na ci gaba da sauke nauyin da kundin tsarin mulki ya ɗora mata a kare ikon Najeriya da cikakken yankinta, tare da kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa. Dangane da yawaitar sace-sacen mutane da ke faruwa a ƙasar kuwa, ciki har da na marigayin, rundunar ta ce an ƙara tsananta ayyukan soji domin kamo waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aiki tare da rusa dukkan ƙungiyoyin ta'addanci da ke barazana ga ƙasar. A ƙarshe, sanarwar ta tabbatarwa 'yan Najeriya cewa rundunar soji ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba har sai an dawo da zaman lafiya da tsaro, tare da tabbatar da cewa duk masu hannu a ayyukan ta'addanci a faɗin Najeriya sun fuskanci hukunci. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.